Kulla alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Shahararren ɗan daudin nan na Najeriya Bobrisky ya goyi bayan kama 'yan luwaɗin nan 100 da aka yi a jihar Delta. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mako da yaushe. Shahararren ɗan daudin nan da ke kudancin Najeriya Idris Bobrisky ya yi martani kan kama 'yan luwaɗin nan 100 da aka yi a jihar Delta. Ya ce su ne suka janyo wa kansu tunda sun san dokar Najeriya ta haramta hakan. Ya ce kamata ya tafi can wata ƙasar da ta amince da auren jinsi domin su gudanar da shagalinsu. Shahararren ɗan daudin nan Idris Okuneye Olanrewaju, wanda aka fi sani da Bobrisky, ya yi martani game da 'yan luwaɗi da jami'an tsaro suka kama a jihar Delta da ke kudu maso kudancin Najeriya. Bobrisky ya tofa albarkacin bakinsa ne a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Instagram, wanda ya sake ɗorawa a shafinsa na Facebook. A cikin rubutun da ya wallafa, Bobrisky ya ce 'yan luwaɗin su suka jawo kansu kame daga gurin 'yan sanda tunda suna sane da yiwuwar haka. Bobrisky ya ce bai kamata su shirya auren jinsi a ƙasar da suka san an haramta duk wani abu mai kama da yin hakan ba. Ya ce kamata ya su bar ƙasar su tafi inda suka san suna da 'yanci. Najeriya dai ta haramta auren jinsi tun a lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Kuma an tanadi hukunci mai tsauri kan duk wanda ya kunnen ƙashi. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.